Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na shida. A Singapore kuwa, Abdul zaune ya idar da breakfast ɗinsa kenan, wanda haka yake dama baya breakfast da wuri ko yana da lafiya. Wannan ma sai da Johnny ya matsa masa, ganin har lokacin shan na yamma na lokacin shan maganinsa na yamma na ƙoƙarin shigowa, ya yarda ya ci abinci kaɗan. Sannan ya ba su magungunan ya sha, ya masa nuni, ya miƙo masa wayarsa. Wayan ya ciro masa a caji ya miƙa masa da harshen Turanci yana faɗin, "Please, ba na address ɗin gidanku na je a nutse na ma iyayenka bayani, sai mu zo da su ko?" Abdul ya lumshe fararen manyan idanunsa, bai ce komai ba, ya shiga ma'adanar lambobinsa ya dialing lambar Kwamishina Aminu. Daga can Najeriya sun hallara akan dining area suna breakfast. Ummul Khairi kanta a ƙasa, da ƙyar take breakfast ɗin saboda kunyar surukan nata. Wayarsa da ta ɗauki vibration, kwamishina ya zaro wayar gaban aljihun rigar shirt ɗin da ke jikinsa. Ganin sunan mai kiran ya sanya shi ajiye spoon ɗin hannunsa, ya cire tissue ya goge bakinsa, ya ɗauki wayar tare da sallama. Farar fuskar shi ta gushewa tare da kallon Ummul Khair yana faɗin, "Okay, kar ka ji komai." Ya ƙarashe magana yana katse kiran ya ce, "Daughter Kairi, idan kin gama ki same ni a mota, ina jiran ki." Ummul Khairi cike da girmamawa ta amsa da "To Abba." Ta ƙarashe maganar tana cire tissue ta goge bakin taɗi da miƙewa. Abin da Abida ta biyo tana tambayar shi, "Abba Abdul, lafiya? Ina zaka da ita?" Bai jiyo ba ya ce, "Nan kusa," ya faɗa yana tafiya. Kai ko dama cikin shigar ta tsaf take sanye da hijab, ta ma Ami sallama ta fito. Motar da ta ga securities a tsatsai nan ta nufa, kanta a ƙasa, tafiyar ta cike da natsuwa. Duk da tana sanye da hijab har ƙasa, amma jikinta haka yake motsa kamar tarwaɗa, masha Allah. Tana dosar motar ta ga an buɗe mata side ɗin baya inda Kwamishina Aminu yake zaune riƙe da jarida hannunsa yana dubawa. Da sallama ta shigo ta zauna kanta ƙasa, ya amsa sallama ya ce, "Yauwa daughter, kin ƙaraso? Garba mu je ko?" Daidai lokacin da ya kira Abdul ya shigo wayarsa, bai ɗaga ba har direba ya ja motar ya nufi gate. Har motar ya hau kan titi lokacin kiran ya katse, an kuma wani bai ɗaga ba. Ummul Khairi ta kalle sa ta ce, "Abba, ana ta kiran ka." Murmushi yana duba jarida ya ce, "Zan ɗauka, daughter." Kira na uku ya ɗauka ba tare da ya ce komai ba. Daga can Abdul ya yi sallama tare da gaishe shi cikin girmamawa. Kwamishina ya amsa yana faɗin, "Abdul, lafiyar ka kuwa?" Abdul ya yamutsa fuska ya ce, "Wallahi Abba, na haɗu da tsautsayi, hannuna ya karye, ga na hospital an ban da sauƙi." Hankalin Aminu tashe ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul, accident kai ne?" "A'a Abba." Kakkaf ya faɗa masa yadda tsautsayin ya faru, ya ɗora da cewa, "Abba, ka kwantar da hankalinka, zan warke insha Allah." Aminu ya ce, "Wani irin da kwantar da hankalina kana gadon asibiti Abdullahi? Ai yanzu za mu fara shirin tafiya insha Allah, zuwa jibi mun shigo har matar taka." Ya faɗa yana katse kiran. Ummul Khairi ta kalle shi har za ta yi magana sai ta ƙyale, bata ce komai ba. Motar su na sharara gudu saman titi. Unguwar Takur. Wani hamshakin ofis ne tsararre, banda sanyin AC da kamshi babu abin da yake tashi a cikin ofis ɗin. Shatima zaune saman lafiyayyar kujerarsa yana juyi a hankali, ba abin da ya masa zafi. Waya yake, fuskar shi a sake yana yi yana kurɓar sassanyen lemon inibi da Mami Bilkisu ta masa ta turo masa tare da breakfast ɗinsa, saboda yau fitar sassafe yi. Tea kawai ya sha. Yana sanye da wani farin tattausan yadi mai bala'in kyau da tsada, ɗinki ya zauna masa sosai a siririn tattausan jikinsa, sai bala'in ƙamshi yake tashi a jikinsa. Abinda zai baka mamaki, Salim ne zaune suna facing ɗin juna. Ni kuma na ce, ya aka yi Salim ya samu ganin Minista Shatima? Masauraro, ku biyo ni. Ummul Khairi tun da ta ga wajen da suka zo, tun kafin su fito daga mota da mamaki take kallon surukin nata. Ganin inda ya kawo ta wajen aikin mahaifinta, kamar ya sani yayi murmushi lokacin da aka buɗe masa mota ya fito, ita ma aka buɗe mata ta. Fuskar ta faɗaɗa da murmushi. Ciki suka nufa, duk inda suka gifta sai an gaishe da kwamishina ya amsa a mutunce. Kai tsaye aka buɗe masu ƙofar farko suka shiga, suka tsaya a saman bene. Duk Shatima na kallon su ta CCTV kyamara. Tun kafin su ƙaraso ya miƙe yana amsa waya a nutse.
Ya buɗe ƙofar yana jiran su yi sallama da wanda suke wayar. Aminu Tiris ya ganin Shatima a ƙofar. Musabaha suka yi tare da rungume juna. Ummul Khairi ta gaishe da mahaifin nata cike da ladabi. Ya amsa yana kamo hannayenta yana murmushi ce, "My sweet daughter, ɗiyar Kwamishina Aminu." Salim ya katse masa magana a gabansu suka gaishe, ya zube ƙasa dab da kafafun Ummul Khairi, ya riƙe kafafun nata yana fashewa da kuka tare da faɗin, "Daddy, don Allah ka mai rai ka raba auren Khairi da Abdul, ka aura mai ita. Wallahi ina son ta, ba laifina ba ne, laifin father na ne da umma na. Su suka canfa ta, ni wallahi ina son ta." Kakkaf Salim ya zayyane masa abin da iyayensa suka zayyane masa. Wata irin hankaɗa Shatima ya ma Salim, tsabar jin zafin hankaɗar bai san lokacin da ya saki kafafun Khairi ba. Ya sake miƙewa yana shirin sake riƙo ta, Aminu ya riƙe shi tare da kai masa mari yana faɗin, "Kai mahaukacin ina ne, matar mutane kake kamawa haka sai ka ce muharramar ka?" Shatima ya ce, "Alhamdulillah, ko da aka ce yana son gani na ban hana ba, ya gani. Na san akwai wani abun kuma zan ji a wajensa saboda shi baya rufi tsaf. Ya mun bayanin abin da ya saka iyayensa ƙin ya auri Kairi na. Ka ji masifar da suka laƙaba mata, shi yasa na ce ku zo tare komai a yi sa da hujja. Ta ji da kunnenta irin gidan masifar da muka so saka ta a ciki." Aminu ya ce, "Na ji na gani, Allah ya kyauta. Duk duniya ba wanda ya isa ya tsiyata wani ko saka shi a cikin musiba da bala'i bayan daman can Allah ya kaddara masa dan ya jarabce ka. Gaskiya Alhaji Hashim ya ban mamaki, Allah ya samu dace. Salim, ka je kawai, amma ba kai ba Ummul Khairi, saboda ka san dai matar wani ne a yanzu. Ba maganar a sake ta ka aura Khairi, ba ta dace da shiga zuri'ar ku ba." Ita kuma Kairi nan saman tiles ta zube tana wani irin kuka mai taɓa zuciya tare da jin tsanar iyayen Salim ɗin. Wato ita ce annobar, duk abin da ya same shi ita suka laƙaba ma. Allah ba zai jarrabi mutum ba sai dole an laƙa ma wani a ce shi ne. Shatima ya rusuna ya kama ta ya miƙe tsaye tana kuka, idanunta akan Salim take faɗin, "Na gode wa Allah da ban aure ka ba, kai ma ka gode wa Allah da baka aure annoba ba kamar yadda iyayenka suka faɗa. Salim, na yi nadamar alaƙar baya ma da ta haɗa mu. Kaji wallahi ko akan titi ka sake nuna ka san ni sai na yi ƙarar ka kotu Allah, sai na yi ƙarar ka kotu. Allah ya baka wacce ba annoba ba." Salim ransa ya yi bala'in ɓaci yadda dukkaninsu suka haɗu suna daddatsa masa magana. Shi kuma ya zo a zatonsa za su cire sa cikin masu laifi, ashe komai ma a kansa za ta kwange. Haɗiye ɓacin ransa ya bai ce komai ba, shi ya san me zai shirya, ya san ya zai yi kai ta zama tashi nan ba da jimawa ba. Hakan yasa yana kukan munafurci ya ce, "Ku yafe mu, wallahi bani da laifi kuma na amshi kaddara ta. Ummul Khairu ba rabona bace, na haƙura, zan zauna da wacce suka aura mini." Ya ƙarashe maganar yana share hawayen fuskar shi ya tafi. Shatima ya zaunar da Kairu saman kujera, ya zaro handkerchief ya goge mata fuskar da yana faɗin, "Kul na sake ganin kukan baby na akan wannan zuri'ar masu camfi. Oya, murmushi, sweet daughter." Ummul Khairi ta murmusa ya ja dogon karan hancinta. Aminu ya dariya ya ce, "Wannan soyayya ta Kairi da Shatima, yanzu dai dole a bar min yata." Ya ƙara shi maganar yana zama tare da masa bayanin abin da ya samu Abdul tare da faɗin, "Yanzu muna komawa zan fara shirin tafiya, har kai da za mu je sai ta zauna a can kafin ya warke." Shatima ya ce, "Ya Allah, gashi gobe muna da tafiya London taron ƙasa da ƙasa, amma za mu je duba sa da Bilkisu insha Allah. A gaishe min da shi kafin na zo, zan kira sa anjima." Ummul Khair gabanta haka kawai yake faɗuwa, kanta a ƙasa ta kasa magana sai da za su tafi ta ce, "Sweet daddy, a gaishe min mami da Maryam." Murmushi ya mata yana riƙe da hannunta ya rako su har ƙasa can wajen motarsa, sai da suka tafi ya koma shi kuma. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe, Shatima tsaye gaban dressing mirror sanye da black suit masu bala'in kyau da tsada. Bilkisu ta fesa masa turare ta wani laɓe a jikinsa, kamar za ta yi kuka take ji. Janye da ya zaunar da ita saman stool, ya rankwafo ya sumbaci kumatunta ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa ya ce, "Shekaru 23 muna ɗaya kin kasa sabawa da rashin mijinki, sweetheart. Ki haƙuri mana, kwana 7 kawai fa wannan karan. Sai dai idan da halin wucewa wani wajen." Ya ƙarasa maganar yana manna Manna bakinsa saman nata ya sumbace ta tare da tsotsar leɓenta na ƙasa, ya saki yana murmushi leƙa mata kumatunta. Sumbatar kumatun ta yi tare da tallafo fuskarsa ta haɗe face ɗinsa a nutse, ta haɗe bakinsa ta lalubo harshensa ta fara sha kamar ta samu sweet. Tana shafa lallausan sumar kansa tana sauke numfashi, idanunsa ya zuba mata yana sake matso ta cikinsa tare da shafa bayanta, yana bala'in jin daɗin yadda take kissing ɗinsa. Kusan 10 minutes suna haka kafin ta sake shi tana mai da numfashi, ta gyara masa sumar kansa ta kwanta lif, ta miƙe tsaye tana kamo hannayensa. Murmushi ya ce, "Kalas sweetheart." Ya yi dariya. Yar dariya ta yi tana sakinsa tare da ɗauko ƙaramar trolley ɗinsa ta ce, "Mu je, kar ka makara." Kai ya girgiza suka fito, hannunsa sakale da na juna, ɗayan tana riƙe da ƙaramar trolley ɗinsa. Haka suka sauko daga upstairs. Maryam zaune tana kallon TV, jin takunsu da fitinannen ƙamshin Shatima ya saka ta waigo ta saci kallon su. Ba ƙaramin kyau suka mata ba, har bata san lokacin da labbanta suka motsa ba, tana faɗin, "Ya Allah, Daddy Shatima kayi a ko'ina, Allah ya barka da mami har abada." Karab abin da ya shiga kunnuwansu kenan. Dariya suka mata a tare suka amsa mata da "Amin ya Allah." Da wata bala'in kunya Maryam ta ji ta sunna kanta ƙasa tana murmushi. Ta san maganar farko ba su ji ba, amma ta biyu dole su ji saboda a bayyane ta yi ta. Mami ta kwala ma Harira kira ta iso a ladabce, ta rusuna tana gaishe su. "Yawa, ɗauki akwatin nan je ki ba da a saka a mota." Cike da ladabi ta amsa da "To anty, an gama." Ta ɗauka ta tafi. Shatima ya ce, "Daughter, ki zauna da mamin ki sai na dawo." "Okay." Kai ta jinjina ta kasa kallonsa ta ce, "Tom Daddy, Allah ya tsare ya sauke ka lafiya." Yana tafiya ya amsa da "Amin ya rabbi." Da wata Bilkisu sai da motar su Shatima ta bar gidan ta koma tana tsaye can nesa tana kallon kai tsaye unguwar Galadanci motar ta nufa gidan iyayensa. A nan rumfar ƙofar gate ɗin gidan Liman da suke zama da mukarrabansa ya same su. Bayan sun gaisa suka shiga ciki. Inno dattijuwa fara kyakkyawa mai tsafta, uwar gidan Liman Umar, kishiyar mahaifiyar Shatima. Mahaifiyarsa ta rasu tun ran da ya zo duniya, ita ce ta riƙe sa kamar uwar da ta haife sa, shi yasa yake masifar ƙaunar tsohuwar. Zaune a falo suna kallon TV tashar Arewa ita da jikokinta suka shigo da sallama. Bakinta a washe ta amsa tana faɗin, "Wallahi yanzu ka zo min rai, na ce an jima, na ce a jima na saka a kai ni na dubo lafiyarka, daga can na wuce na ga bakar kishiyar nan tawa, duk da dama ta bar min mijina." Ta ƙarashe maganar cikin raha. Yaran baki ɗaya suka gaishe da Shatima suna miƙewa suka bar falon. Liman ya ce, "Idan ita ta haƙura ni ban haƙura ba ato." Shatima yana murmushi ya ƙaraso ya zauna kusanta tare da ɗora kansa kafaɗarta yana gaishe ta. Kansa ta shafa tana amsawa tare da tambayarsa wajen Ummul Kairi. Tana lafiya inda ni zan yi tafiya, sati ɗaya zan yi sai na dawo. Ya ƙarashe magana yana ba wa kowannensu ɗaurin 'yan 500-500 na 50,000. Indo ta ce, "Ka ji ka, to me za mu yi da kuɗi bayan ka wadata mu da komai? Allah ya maka albarka Abdullahi, Ubangiji ya tsare gabanka da bayanka." Goshin da ya sumbata ya amsa da "Amin Innota." Sun taɓa hira ya musu sallama ya tafi, suka bisa da fatan alkhairi. A cikin kwana biyun Aminu ya gama shirya musu komai na tafiya, an samu biza, su uku za su tafi. Mami Bilkisu na zaune a falo tana ma Maryam kalba suna hirar su gwanin birgewa. Maryam ta ce, "Mami, an jima sai na tafi gida na ga su Ammi da Anti Kairi na dawo, tun da Daddy ya ce sai ya dawo daga tafiya zan koma gida." Mami Bilkisu ta ce, "Ai tare za mu je, na tambayi daddyn ki." Ƙaran danna doorbell ɗin falo suka ji kafin Maryam ta miƙe. Laraba suka hango ita da Harira suna rige-rige don zuwa buɗewa. Laraba na buɗewa Ummul Kairi suka gani tsaye sanye da abaya red, ta yana kanta da mayafin, ta yi wani irin sahihin kyau. Nafisa a kusanta. Zubewa suka yi za su gaishe ta, ta kamo hannunsu tana haɗe rai ta ce, "Wai har sau nawa zan faɗa muku ba na son irin abubuwan nan da kuke min? Kun fa girme ni Anty Harira, ke fa ko mami ta girme ki. Ke fa ko mami ta girme ki da kaɗan ne. Ke kuma Laraba za ki ban shekaru ko da 5 ne, so kin ga ba daɗi kuna ƙasƙantar da kanku waje na." Godiya suka mata suka shigo falon.
A rara a guje ta nufi wajen Mami tana ihun kiranta. Mami ta miƙe tana faɗin, "Don Allah ki ba a sanda, kar ki faɗi saman tiles ɗin nan mai sulɓi." Jikinta ta faɗa tana ƙanƙame ta tana dariya tana faɗin, "I miss you, sweet Mami." Bilkis ta amsa da, "Me too, my sweet daughter, amma ya aka yi kika fito yau?" Masu sauraro, ma haɗa kashi na gaba.